Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Alhamdulillah, za mu ci gaba da karatunmu na Kashful Ilbas, wanda za mu muna cikin inda yake bayani akan shaɓahatu na rujalu. Na'am, muje.
نعم. ومن خاصية طريق القوم.
Ba shi ba ne. Na'am, haka ne. Yana daga cikin khasiya, wato na tafarkin su sufaye.
نعم. أن الصادق من المريدين إذا دخل طريقهم.
Yake cewa wanda yake sadiki mai gaskiya daga cikin muridai,
نعم، يعرف جميع ما
iza dakhala dariqahum, idan ya shiga tafarkin su sufaye,
نعم، يعرف جميع ما اصطلحوا عليه بالخاصية من أول قدم يضع في طريقهم،
min awwali qadam ya ɗau fi da. To shikenan, yake cewa yana sanin dukkanin abin da su sufaye suka yi istilahi a kansa tun daga farkon diddige da shi muridin yake sanya shi a cikin tafarkin su sufayen.
حتى
Yawa, shi muridi yayin da ya shiga tafarkin sufaye, to sai ya san, wato zai san dukkanin wani istilahatu da su sufayen suka haɗa a kansa,
حتى كأنه واقع لذلك الاصطلاح،
har ya zamo kai kace shi ne ma ya ƙirƙiro wannan istilahin ma, saboda yadda zai san shi.
وليس ذلك لغير الصادقين في طلب الطريق،
Wannan ko bai zamo ga wasu wanda suke sadiƙai ba a cikin wato neman tafarkin shiga cikin su tafarkin sufanci,
ولا لغيرهم من أهل سائر الفنون.
ko kuma wasunsu daga cikin ma'abuta rago wasu iliman, ba zai zamo gare su ba haka. Daga wanda ya zamo wasu daga cikin malamai, ga su malamai ne sun malantu, amma ba shiga tafarkin ba, ba san irin islahatu nasu ba, to irin wannan ne sai ga suna ta yin inkari, sai zai ta inkari saboda ba san yadda istilahatu nasu yake ba. Kowane fanni kuma akwai irin istilahatu nasu da suke keɓanta da shi, wanda in ba shigo cikin fannin nasu ba za ka fahimci irin abin da suke kansa ba. To hatta a cikin su waɗanda suke da a wasu fahayi ɗin da yawa za ga muridi kusan ma nan ya fi, ina gani ya fi magana ma a kansa. Muridin ne za a gan shi a ciki yake, amma bai san harkar sufancin ba, bai san inda shi sufancin ya sa gaba ba. To kaga da matsala. To sai ya zo ta zuwa da abubuwa wanda ba gabaki ɗaya saba da har ya saba da harkar sufanci gabaki ɗaya. Wanda ya jahilci abin, idan ya ga wannan akan wannan hanyar, sai ya ce to ai kaga yadda sufanci yake kenan, tunda mun ga suwana suna yin abu kaza, to haka sufanci yake, wanda kuma ba haka ba ne. Yawwa, musamman a zamanin yanzu da yawa za ka ji ga ciki daga cikin wanda suke cikin sufayen ba san yadda sufancin yake ba, ban san inda sufancin ya sa gaba ba, ban san me ake nufi da shi sufancin ba. Da yawa an daga cikin muridai ɗin a haka ne a yanzu. Kawai an zo an shiga abu ne da ka ba a samu sanin abin ba, ba a samu wani jagora kuma wanda zai nuna musu ga yadda abin yake ba. In ma ga jagoran Allah bayan da shi a zamaninka, shi kenan mutum kuma bai jawo zuwa gare shi ba, ya yi nufurinsa. To kaga sai a ta samun kwamacala, wanda kusan a wannan zamanin yanzu ita ce kwamacala take damun mu kenan. Yawwa, kaga mutum ya shigo yana cikin harkar ɗariƙa, amma bai san ɗariƙar ba, bai san mecece ita ɗariƙar ba, bai san me ake nufi da ɗariƙar ba. Can wani abu ya fahimta shine ɗariƙa. Yawwa, bai san menene asali a cikin ɗariƙar ba. Da yawa abin da ake fama da shi kenan. Yanzu wani na cikin ɗariƙa, ka ce menene sunan ɗariƙan ma bai sani ba. Kana ɗariƙar Tijjaniya, mecece ɗariƙar Tijjaniya bai sani ba. Wani da yawa za ga mutane sun zo mana nan, yan uwa zakirai mutanenmu, ka tambaye shi akan ɗariƙa, bai sanya lazimi ba, bai sanya wazifa ba, bai sanya zikirin juma'a ba. Kaga ai babu ɗariƙa kenan, kuma babu faida kenan. Faidar kake da awata babu, ka rushe lazimi, ka rushe wazifa, ka rushe zikirin juma'a, babu faida. Wanda shi lazimin nan da wazifa da zikirin juma'a a dunkule shine istighfari, salati, hailala, shine abin da Maulan Mushoja ne ya sami izininsa daga hadara Muhammadiyya. Yawwa, wanda kuma shine ya shi Shehu Tijjani shine ya bayanin zuwan faida, ya ce za ta zo a hannun ɗaya daga cikin almajiraina. Allah kuma ya bayyana da ita ga ma'abucinta Maulan Shehul Islam.
Yawwa, to kaga duk dai asalin abun ita Tijjaniya, lazimi, wazifa, zikirin juma. To amma sai ga mutum yana da awar faida amma bai sanya lazimi bai sanya wazifa ba, kaga bai fahimci inda aka sa gaba ba kenan. In kuma ka same shi kuma baya sallah, to wannan kuma adamai bai zama musulmi ba, balantana kuma ya zama batijjani.
نعم.
Yawwa, to shi sa yan uwa a dinga kula da Allah. Da'awa za mu rage da mu daina da'awa. Yawwa, duk yawanci da'awa ne yake je mana irin wannan abu, mutum dan ganin shi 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 ne shi kenan. In ma gaskiya ta zo ko daga wane ne, sai ga ba zai bi ta ba. Yawwa, to akwai matsala a cikin irin wannan. Na'am.
فلا بد لهم من شيخ يوقفهم على مصطلح أهل ذلك العلم.
Ya ce to ka gani babu makawa gare su da su samu wani shehi da zai datar da su a bisa istilahi na ma'abuta wannan ilimin.
كما هو مقرر في كتب المتكلمين.
Kamar shi ne abin da yake abin tabbatarwa a cikin littattafai na masu ilimin tauhidi
نعم.
da irin malamai masu ilimin mandiki
والمناقضة. نعم. وأهل الهندسة.
da irin waɗanda suke ma'abuta irin ilimi na injiniyarin.
نعم.
Duk waɗannan ilimai ne wanda kowa ka ɗauko shi akwai irin abin da suka ke ilimin su yake ɓanta a ciki. In baka shiga ciki ka zauna da su ba, kaga irin istilahatu nasu na ilimin su, ba za ka taɓa sanin abin ba. Yanzu ka ɗauko mai ilimin injiniya, irin abin da ya sani a ciki, wanda bai shigo wannan fannin ba zai taɓa sanin wannan abin ba, ko da shi ma kuma malamin ne. Wanda yake mai ilimin kamar mandiki ko kuma irin mai ilimin tauhidi ko su ilimai haka, ko wanda ya shiga cikin ilimin lissafi, yanzu masu ilimin lissafi suna da wasu fomuloli wanda su kaɗai suke amfani da wannan fomulolin. To haka yake. To shi ma sufanci haka ne, wani fanni ne daga cikin fannuka. Ha kawai ba za ka zo ka kalli abin kai ta inkari ba, baka fahimci abin, baka je gurin ma'abota abin sun sanar da kai abin ba.
ثم إنه قد يكون ذلك الكلام الذي أنكره بعضهم على ذلك الولي
Masalan madsusan alayhi fi kutubihi.
مثلا خصوصا عليه
Yace sannan haƙiƙa yana zamowa shi wannan mazancan da shashin shi masu inkari suke yin inkari ga wannan bawan Allah, ga misali zai iya zamowa ma dassi aka yi masa a ciki.
في كتبه. نعم.
Yawwa, fi kutubihi, a cikin littafansa da yawa ana samun haka. Ai alqur'ani ne kawai, la ya'ti al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Shi barna ba ta zuwa alqur'ani ko ta na ɓangare. Allah ya tsare alqur'ani, shine la raiba fihi.
نعم.
Duk yadda za a shigo da wani dassi cikin alqur'ani, an yi wannan ba zai yiwu ba.
نعم.
Yanzu ɗigo ɗaya ka ƙara a cikin alqur'ani, ko ka zo kana karanta kana faɗa, ana ji an san ba haka ba ne, kuma za a abin nan ɗinka. Ko kuma a cikin alkur'ani ka rubu mutum ya ɗin tusa wani abin wanda ba haka ba, ka wajen rubutu kana canjawa za a gane. To amma abin da ba alkur'ani ba, sauran littafai ana yin dassi a ciki. Da yawa bayan Allah an yi musu dassi a cikin wannan. To da yawa akwai bawan Allah wali daga cikin waliyan Allah, an ɗauki littafinsa an yi tasarrufi, an yi masa dassi a ciki. Kai mai karatu idan ka zo ka ɗauka ka karanta, sai kai taimai inkari, nan ko ba shi ba ne ya rubuta wannan abun. Wanda Shehu nan ya gaya mana yana cewa hatta Maulamu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala akwai shashin maganin da an yi masa irin wannan. Ai ba ya gaya mana yana mana katin Jawahir Ma'ani, akwai maganganun da za ga ya faɗa sai ya ce wannan ba zancen Shehu Tijjani ba ne, ko bai faɗa ba.
نعم.
Shehu ya gaya mana ana, kamar ban manta ba, Shehu ya gaya mana ana yake cewa banda ake cewa dukkanin wasu masu ayyuka sun tafi ba su da komai in ba ma abota salatul fati ba, kowa ba shi da komai. Ya ce wannan magana ba Shehu Tijjani ne ya faɗa ba, Maulamu Shehu Aliyu Harazimi ne ya gaya mana ana. Kasan kuma an san abin a nan ya gaya mana ku gashi kuma za a gan shi a rubuce. To ana yin dasi yawa balanta.
Ya faɗi sunan wanda ya faɗi kalma.
To kaji ya ma faɗi sunan wanda ya faɗi kalmar, ya faɗa wanda ya faɗa ɗin, ya ce amma ba daga Shehu Tijjani ba ne. To duk irin wannan ana yin haka. To mutanen aka tsaya in aka yi adalci, aka yi husnul zanni, to shi kenan, to mutum sai ya kuɓuta. Balantana yanzu lokacin tasarrufi, lokacin kwamfutan nan.
والله والله.
Yanzu yanzu nan a cikin kwamfuta za a iya yin irin muryar ka har siffar ka ma, sai a ɗauko magana sai a juna ma, sai a ji an faɗa, kuma ba yadda za ka yi, kuma sai a ce kai ɗin ne. Ko a tafiyan nan da neman haɗu da wani bawan Allah da ya ɗan wani bawan Allah ya ban labarin shigan irin wannan da aka yi masa. Aka je aka ce wani bawan Allah ya faɗi wata magana a kansa. Ƙarshe aka zo aka ga masa ga magana ga komai, aka ɗauko aka sa. Ice ba shi ba ne. Aka ba shi ba ne. Ya ce ha ba san na san zamanin nan, na san ba yadda ba a yi. Muryar waye yanzu ba za a iya yi ba? Ba muryar wanda ba za a iya yi ba. To duk ana yin haka a yanzu. To ban tafai na magabata duk an yi wa bayan Allah da yawa haka. Hatta littafan hadisan nan an sami irin wannan. Shine aikin da malamai suka yi, irin su Bukhari, su ta tattance hadisan manzon Allah. Duk an sami irin wannan, an yi dassi a cikin wasu abubuwa. Na'am.
عليه.
Ko kuma a yi masa ƙarya, kama waƙa a
ذلك في كتب الشيخ محي الدين بن العربي رضي الله تعالى.
Kamar yadda wannan ya afku a cikin littafin Shehu Muhyiddin Ibn Arabi Hatimi, da yawa an masa dasi.
نعم، فإنهم دسوا عليه جملة من الأمور المخالفة للظاهر.
Ya Hakika su sun masa dassi wasu jumlolin daga cikin wasu al'amurka wanda suka saba wa zahirin shari'a.
في كتاب الفتوحات المكية.
A cikin littafai na Futuhatul Makkiya.
التي ألفها رضي الله
Wanda shi Ibn Arabi Hatimi ya wallafa shi.
وفي الفصوص أيضا.
Na'am.
الذي ألفه رضي الله تعالى عنه، كما قاله الشيخ بدر الدين جماعة وغيره.
Yake Mu tsaya a nan wajen. Alhamdulillah.